ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi da muke karatun littafin Sahihul Bukhari, wadda kakanmu malaminmu Malam Muhammad Saleh, wanda muka fi sani da mallun kwalle-kwalle, yake gabatarwa a kowane rana irin yammaci ita yau a wannan majalisi. Sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara rabuwarmu da shi, ba domin ba mu son shi ba, sai dai domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta haka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kanshi da rahama, ya gafarta masa, ya sa aljanna ita ce a makomar shi. Yau insha Allah ta'ala za mu ɗaura karatun nan daga inda muka saya a mako da ya gabata. Yau kuma shine darasinmu na takwas ko? Yau shine darasinmu na takwas, media na tara ko? To yau shine darasinmu na tara, majalisinmu na tara kenan insha Allah ta'ala. Za mu tashi akan babi na 24, babu shuhudil ha'idi al'idaini wa da'watil muslimina wa ya'tazilna al-musalla.
نعم.
Na'am, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب شهود الحائض العيدين ودعوة المسلمين ويعتزلن المصلى. حدثنا محمد قال أخبرنا عبد الوهاب عن أيوب عن حفصة قالت: كنا نمنع عواتقنا أن يخرجن في العيدين، فقدمت امرأة فنزلت قصر بني خلف فحدثت عن أختها، وكان زوج أختها غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم 12، وكانت أختي معه في 6. قالت: كنا نداوي الخلماء ونقوم على المرضى، فسألت أختي النبي صلى الله عليه وسلم: أعلى إحدانا بأس إذا لم يكن لها جلباب ألا تخرج؟ قال: لتلبسها صاحبتها من جلبابها ولتشهد الخير ودعوة المسلمين. فلما قدمت أم عطية سألتها: أسمعت النبي صلى الله عليه وسلم؟ قالت: بأبي نعم. وكانت لا تذكره إلا قالت: بأبي سمعته يقول تخرج العواتق وزوات الخدور، أو العواتق ذوات الخدور والحيض ولتشهدن الخير ودعوة المؤمنين ويعتزل الحيض المصلى. قالت حفصة: فقلت: الحيض؟ فقالت: أليس تشهد عرفة وكذا وكذا.
Jamil. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam Imam al-Bukhari shine Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin al-Bardizba al-Bukhari al-Ju'fi rahmatullahi alaihi wa alal jami' yake cewa babun, wannan babin zai karantar da mu al-shuhudil ha'idi, mace al-ha'idi, mace mai haila za ta halarci al'idaini, sallolar idi na azumi da kuma idin lahiya, wa da'watal muslimina, kuma za ta halarci inda musulmai za su yi addu'o'i, wa ya'tazilna al-musalla, kuma za ta nesanci al-musalla, inda musulmai suke yin sallah, shine farfajiyar inda musulmai za su taru su yi sallar idi, to za ta nesanci wannan gurin. Mafhum? To wannan shine abin da babin ke karantarwa, shuhudil ha'idil idain. Na farko, mace mai haila za ta halarci idi na azumi da idin lahiya.
Na'am.
Abu na biyu, za ta shuhudi da'watil muslimina, za ta iya halartan addu'a na musulmai a lokacin da suka yi sallar idi suna addu'o'i, to za ta karɓi wannan addu'a ɗin tare da su.
Na'am.
Wa ya'tazilna musalla, idan kuwa musulmai sun taru a gwajar idi, to su za su koma gefe su je su tara kawukansu, lokaci da ake sallah ba za su yi sallah ba.
Na'am.
Idan aka idar da sallah, sanar in ana addu'a za su ɗaga hannu a yi addu'a tare da su suna amin amin, saboda ba a san a bakin waye Allah zai karɓi addu'a ba.
Na'am. Na'am.
حدثنا محمد وهو ابن السلام قال أخبرنا عبد الوهاب عن أيوب عن حفصة قالت كنا نمنع أواتكنا. حفصة بنت سيرين.
Na'am.
حفصة بنت سيرين tace kunna namna'u, mun kasance ana hana mu, namna'u muna hana awatikana, wato a budarenmu su ne awatik, jam'u atiqatin. Mun gane ko? In an ce al'awatiku to ana nufin atikatun guda ɗayanta.
Na'am.
Mun gane?
Na'am.
Al'atiku ita ce macen da ta kai balaga.
Na'am.
Muna ganewa?
Na'am.
Muna hana matayenmu budare an ya khurujna fil idaini, su fita sallar idi.
Na'am.
Faqadimat imra'atun, sai wata mace sai ta zo.
Na'am.
Fa nazalat qasra Bani Khalaf, sai ta soka a benin Banu Khalaf.
Na'am.
Banu Sa'ad bin Khalaf ana ce da Benin su, ana danganta wannan benin zuwa gare sai a ce qasru Bani Khalaf.
Na'am.
Ina fatar mun gane ko? Fa haddasat an ukhtiha, sai ta bada labari dangane da ‘yar uwarta. Wa kana zawju ukhtiha, mijin ɗan uwanta kuwa, gazama annabi sallallahu alaihi wa sallama 12 ghazwa, ya je yaki tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koka ɗaɗɗaya har 12.
Na'am.
Kun gane?
Na'am.
Ya je yaki tare da annabi yaki ɗaya, biyu, uku, har yaki 12.
Na'am.
Wa kanat ukhti, tace ‘yar uwata ta kasance ma'ahu tare da wannan mijin nata fi sittin, wato fi sitti ghazwat, a yakoka guda shida daga cikin 12n nan.
Na'am.
To kenan kaga wannan macen da ake bada labari a kanta ba karamar mace bace, tana da daraja babba a mahanga na musulunci.
Na'am.
Qalat, sai ta ce kunna nudawil kalma, mun kasance muna magani, muna yin magani, muna tirtin na alkalma. Kalma jam'u kalim.
Na'am.
Alkalimu shine wanda ya ji rauni.
Na'am.
Kamar misali a sari mutum ko a soke shi ko a illata, wato dai rauni da ba zai hana mutum wato rayuwa ba.
Shine alkalma, alkalima. Mun gane ko? Wa naqumu alal marda, muna zama akan marasa lafiya. Fasa'alat ukhti nabi sallallahu alaihi wasallam, fasa'alat ukhti, ‘yar uwata sai ta tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, a ala ihdana ba'sun idza lam yakul laha jilbabun alla takhruj? Shin akwai laifi akan ɗayar mu in bata sa jilbab ba, bata sa kaya dogo mai faɗi mai kauri mai duhu wanda za ta fita a lokacin da za ta fita ba, mana suturce jikinta da wuyanta da gangan jikinta? Shin idan bata yi haka ba akwai wani laifi? Muna tare? Qala litulbisaha sahibatuha. Annabi ya ce a ma'abociyar jilbab ta sa jilbab ɗinta, litulbisaha sahibatuha min jilbabiha, ma'abociyar jilbab ta sa jilbab nata. Wal tashhadil khaira, ta halarci aikin alkhairai da musulmai suke gabatarwa ranar Idi, wa da'watil muslimina, da kuma addu'ar da musulmai za su gabatar. Muna tare? To a wannan hadisin kaga ana nuna mana cewa a sai sallah da musulmai suke gabatarwa sunan shi alkhair. Sa'annar addu'o'i da ake so a yi a ranar Idi, a sai ana so a yi addu'o'i da yawa. Muna ganewa? Ana so a yi addu'o'i da yawa. Shi yasa ake son liman ya yi wa kasa addu'a, ya yi wa iyaye addu'a, ya yi wa ‘ya'ya addu'a, ya yi wa maluma addu'a, ya yi wa mawadata addu'a da talakawa addu'a, ya yi wa masu mulki addu'a, sannan kuma ya yi addu'a ga lalatattun gari.
Na'am.
Babu wanda ake so a bar shi daga cikin addu'o'i da za a gabatar a ranar Idi.
Na'am.
Jama'a muna ganewa?
Na'am.
To, saboda haka sai wannan mata sai ta ce, falamma qadimat Ummu Atiyata, ya inda Ummu Atiyata al-Ansariya ta shigo garin Madina, bana ta shigo ta gabato, sa'altuha, sai na tambaye ta, a sami'tin nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, shin kin ji annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗin wani abu? Qalat bi abi na'am, tace na'am, bi abi, fansar manzon Allah ya zame mahaifina.
Na'am.
To wato Ummu Salama, Ummu Atiyat al-Ansariya ta kasance wa kanat la tazkuruhu, ba ta taɓa ambaton annabi sallallahu alaihi wa sallama illa qalat bi abi sami'tuhu yaqulu, face ta ce bi abi.
Na'am.
Ina fatar mun gane. Duk lokaci da Ummu Salamata, Ummu Atiyat al-Ansariya za ta ambaci annabi sallallahu alaihi wa sallama, to za ta ce fidaku abi wa ummi, fansansa mahaifiyata da mahaifina, ko ta ce bi abi huwa wa kaza wa kaza. Ina fatar mun gane. Wannan yana nuna maka yadda mata sahabbai suka san girmar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka ta ce bi abi sami'tuhu yaqulu, hakika na ji shi, fansansa ya zame mahaifina, yana cewa ya khurujul awatik wa zawatul khudur. Al'awatiku mata waɗanda suke budare, wa zawatul khudur da mata da suke cikin ɗakuna, ma'ana matan kulle duka, awil awatiku, koko mata da suke awatiku zawatul khudur, koko mata budare waɗanda suke kulle. Mun gane bambancin kalmomin?
Na'am.
Na farko ya khurujnal awatiku, mata al'awatiku su ne budare, jam'u atik da muka ce ɗazu.
Na'am.
Wa zawatul khudur da kuma matan kulle, ma'ana mata da ba su saba fita ba, matan aure kenan. To au koko wannan shakkun rawi ne.
Na'am.
Awil awatiku zawatul khudur. In ka cire wawun ɗin nan ya zame zawatul khudur sifa ne na al'awatik. Kun gane?
Na'am.
Sifa na al'awatik.
Na'am.
Ma'ana su al'awatiku zawatul khudur, mata budare waɗanda suke an kulle su a gidan da je ba sa zuwa ko ina.
Na'am.
Kun gane bambancin?
Na'am.
Wal huyyadu, da mata masu haila. Huyyad jam'u haidatin ne.
Na'am.
Haidatin haila guda ɗaya. Huyyadun wato jam'u ha'idin ne.
Na'am.
Wal tashhadna alkhaira, su halarci aikin alkhairai da musulmai ke gabatarwa.
Na'am.
Wa da'watal mu'minina, da kuma addu'ar mummunai. Wa ya'tazilul huyyadul musalla, alhuyyadu mata masu haila kuwa su nesanci inda mutane suke sallah. Kalat Hafsa, Hafsa sai ta ce, wace ce Hafsa? Ita ce, na'am, Hafsa waye?
Umar bin Khattab.
Na'am.
Umar bin Khattab.
Ya ce Hafsa binti Umar. A'a, dama na faɗi haka ne don inji.
Na'am.
Hafsat bintu Sirin.
Na'am.
Hafsat bintu Sirin ita ce a cikin isnadin.
Na'am.
Ku duba da ya ce haddasana Muhammadun.
Na'am.
Muhammadun nan malamin Imamul Bukhari ne, shine Muhammadu bin Salam. Mun gane ko? Sai ce akhbarana Abdul Wahhab. Abdul Wahhab an Ayyuba, daga Abi Ayyuba bin Tamima Kisanu Sakhtiyani kenan. Mun gane ko? Sai ce an Hafsa. Hafsa nan ita ce Hafsatu bintu Sirin.
Na'am.
Mafu? To, qalat Hafsatu, Hafsatu bintu Sirin tace, fa qultu, sai nace alhuyyadu, har da ma alhuyyadu, wato mata masu haila. Faqalat alaysa tashhadu arafata? Yace a'a, to baki san mata masu haila ba, to ba sa halartan Arafa ne. Ina fatar mun gane ko? Kamar ta yi mamaki kenan. Hafsa da ta ce alhuyyadu, har da kuma mata masu haila, sai ta ce alaisa tashhadu arafata kaza wa kaza, ba sa halartan Arafa ne, kaza baya, ba sa yin kaza ne, ba sa yin kaza ne, ba sa yin kaza ne daga cikin ibadodi da aka shar'anta wa mata masu haila su yi. Kun gane magana?
Na'am.
To wannan shine abin da hadisin ke karantarwa.
Na'am.
Darasi da yake cikin hadisin a fili yake.
Na'am.
Ababe ne guda biyu. Abu na farko, mata masu haila suna halartan sallar idi.
Na'am.
Amma in sun je suna sallah, a'a, ba sa yin sallah. In suka je me suke yi? Suna keɓanta a gefe su yi ta addu'a, su yi ta karɓar addu'a lokaci da limami ke yin addu'a. Muna ganewa? Amma ba za su zauna a musallan nas ba, inda mutane za su yi sallah ba. Na'am.
باب إذا حاضت في شهر ثلاث حيض وما يصدق النساء في الحيض والحمل وفيما يمكن من الحيض لقول الله تعالى: ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن. ويذكر عن علي وشريح إن جاءت بينة من بطانة أهلها مما يرضى دينه أنها حاضت في شهر ثلاثا صدقت. وقال عطاء: أقراؤها ما كانت وبه. قال إبراهيم وقال عطاء: الحيض يوم إلى 15. وقال معتمر عن أبيه: سألت ابن سيرين عن نعم، سألت ابن سيرين عن المرأة ترى الدم بعد قرئها ب5 أيام، قال: النساء أعلم بذلك.
Sa'altu.
حدثنا أحمد بن أبي رجاء قال: حدثنا أبو أسامة قال: سمعت هشام بن عروة قال أخبرني أبي عن عائشة أن فاطمة بنت أبي حبيش سألت النبي صلى الله عليه وسلم قالت: إني أستحاض فلا أطهر، أفأدع الصلاة؟ فقال: لا، إن ذلك عرق، ولكن دعي الصلاة قدر الأيام التي كنت تحيضين فيها ثم اغتسلي وصلي.
Malam ya ce babun, wannan babin zai karantar da mu iza habat, idan mace ta yi haila fi shahari, a wata ɗaya, salasa hiyab, haila har sau uku. Ma'ana ina hukuncin macen da ta ga jini sau ɗaya, sau biyu, sau uku har a wata guda? Mun gane ko? Ta ga jini ɗaya, biyu, uku. To shin wa ma yusaddaqu nisa'u fil haidi, da kuma abin da yake sa a gaskata mata a dangane da al'amarinsu na haila, wal hamli, da kuma al'amarinsu na ɗaukar ciki. Fima yumkinu min alhaidi, za su faɗa ne abin da zai iya yiwuwa, fima yumkinu, abin da zai yiwu, mafu?
Na'am.
In suka faɗi abin da ba zai yiwu ba, to ba za a karɓe shi ba.
Na'am.
Kuna ganewa? Kamar misali yanzu a kalli mace da ciki, sai a ce mata wa ya aka yi kika yi ciki, in ba ta da aure ko?
Na'am.
Ya aka yi kika yi ciki? Sai ta ce ita dai wallahi tallahi ba ta yi zina ba. Aka ce mata to mun yarda ba ki yi zina ba, ya aka yi kika sadu da namiji? Sai ta ce kuma kwata-kwata a rayuwanta ita bata taɓa saduwa da namiji ba.
Na'am.
Zai yi ta yi ciki?
Ba zai yi.
A'a, kamar kun yi shiru.
Na'am. Na'am, ba zai yi ba.
In ja muku aya? Nana Maryama alaiha salam, ai ta haka aka ce mata ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Ya ke ukhta Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in, babanki ba dottijon banza ba ne, wa ma kanat ummuki baghiya, kuma mamanki ba karuwa bace. To ta yaya aka yi ke kika yi ciki? Kun gane? Eh. To Nana Maryama alaiha salam kwata-kwata ita ta ce ba ta taɓa yin aure ba, sanar kuma namiji bai taɓa shafanta ba. Walam yamsasni basharun walam aku baghiya, ba haka ba? Ta ce ni ba karuwa ba ce, sanar kuma wani namijin bai taɓa shafana ba. To a wannan lokaci ɗin sai ta yi nuni zuwa ga Annabi Isa. Annabi Isa alaihi salam sai ce inni Abdullahi atani alkitab, zuwa ƙarshen kissa ɗin. Yanzu a nan ta yi ciki ko ba ta yi ba? Kun yarda kenan ko ba ku yarda ba? Na'am? Akan wata mace? Ka ji wannan? Ya ce wai ya ɗauka akan wata mace ce. To bari in baka wani labari kuma. Mace ce ta zo wajen alkali da ciki. Sai aka ce mata wannan cikin ta ina kika same shi? Ta ce ita, aka ce ke matar aure ce? Ta ce bata taɓa yin aure ba. Kin taɓa yin zina? Ta ce bata taɓa yin zina ba. Kuma ga ciki, alkali ya gani ra'ayal aini da kai shi. Aka ce waye shaidanki? Sai ta je ta kawo wani gynis, likita gynecology. Ta ce wannan shine shaida na.
Wannan mutum shine shaida na ni ban taɓa yin zina ba, kuma ban taɓa yin aure ba. Aka ce, to kai ya aka yi ta yi ciki? Sai ce shi likita ne ya ɗauki sperm na wannan namijin da kwayayen wannan mata ɗin, sai shuka shi a cikin mahaifar ita wannan yarinya ɗin, sanar kuma sai ciki ya bayyana a jikin.
Na'am.
Ta taɓa yin zina? Ta taɓa yin aure? Ta yi ciki ko ba ta yi ba? Za a kira ta uwa ko ba za a kira ta ba?
Uwar aro ce.
Na uwar aro? Kamar ya?
Uwar ajiya. A to ajiya.
A karamakallahu.
Ajiya a gaba.
Ita uwa ce ta gaskiya da nassin Qur'ani shi ma.
Na'am.
Ita ma ai ita ce uwa ko?
Na'am.
Qur'ani cewa yayi in ummahatuhum illa allai waladnahum.
Waladina.
Idan yanzu in ta haihu wace ce uwa? Wanda aka ɗauko kwayayen ne ko ita? Ita ce uwa. Ko ba haka ba ne a nasi? Malam ya. A akwai uba. To yanzu ya za a yi hukuncin nan? Ku ne alkalai? Na'am? Ban ji ba? Yaron ba korarre ba? Me ya kore shi? Gashi nan daram a haife? A kai kuma wai ka bar? Ai ba yanzu ba muna maganan fikihun samun baba ba.
Na'am.
Muna maganan bayanin mace ta kawo abun da ba zai yiwu a hankali ba.
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
Yawwa, wai na kawo wannan kadiya ɗin guda biyu saboda ku gane cewa a kotu akwai abun da kai za ka yi tunanin ba zai yiwu ba, a kotu kuma kaga kotu ta tabbatar da shi.
Na'am. Ƙwarai. Na'am. Na'am.
Akwai kuwa abun da kwata-kwata dukkaninmu mun yarda da shi a nan, amma kotu ita bata yarda da shi ba.
Na'am.
Yanzu misali, waye bai yarda akwai aljani ba a cikin ku? A barin gani ko ta can akwai. Akwai? Kenan babu ba? A kotu idan mutum ya je ya ce wallahi aljani ne, ina ciwon aljani ne ya sa na je na lafta wannan duka, za a barka? Ba za a barka ba.
Na'am.
So abin da suka sani kawai a ce ka samu taɓin kai, haka ne?
Na'am.
Shi ɗin ma daga baya ne. Amma aljani ya shiga jikinka, wannan alkali bai sa aljani ba.
Na'am.
Mun gane ko? Wane yawo wane sihiri ne. Sihiri ya kama wane shi yasa yayi aiki kaza da kaza. Alkali shi ba ruwansa da wannan, zahiri kawai alkali yake aiki da shi.
Na'am.
Kuna ganewa? To idan aka je kotu sai mace ta faɗi magana ta ce tana da ciki, mijinta ya ce ba ta da ciki, ba za a saurari maganansa ba, magananta za a karɓa.
Na'am.
Kuna ganewa?
Na'am.
Idan mace ta je kotu ta je ta ce wa alkali na yi jini, misali mijinta ya sake ta ne a ƙarshen watan July, mun gane? A July ya sake ta irin 20 ta haka ko makamancin haka, sai ta ce ta yi jini a July ɗin, ta yi jini kuma a farkon August, ta yi jini kuma a ƙarshen August, kaga a cikin wata biyu ta ƙarasa jini, ta ƙarasa idda.
Na'am.
Sai ta ce ta gama iddanta, alkali zai tabbatar mata da wannan. Kun gane?
Na'am.
In ya tabbata ta yi jini.
Na'am.
To shine wa ma yusaddaqu nisa'u, da abin da ake gaskata mata fil haidi akan lamarin haila wal hamli da ɗaukar ciki, fi ma yumkinu, amma in sun ba da labarin abin da zai yiwu min al haidi na wato haila. In mace ta ce ta yi haila sau 4 a wata, kaga ba za a yarda ba.
Na'am.
In ta ce ta yi sau 3 a wata, wasu malamai suka ce ba za a karɓa ba. To amma Imam Bukhari ya kawo wannan babi din saboda warware wata mas'ala ne mai zamar kanta.
Na'am.
Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, wala yahillu lahunna, Baya halatta ga mata an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, su koyar da abin da Allah ya talitta a cikin cikunansu, a cikin mahaifansu. To menene Allah ya halitta a cikin mahaifansu? Shine na jini ko kuma na wato ɗa, shine alhaidu ko kuma alwaladu. Muna ganewa? Wa yuzkaru an Ali, ana ambatawa cewa an karɓo daga Ali wa Shuraihin da Shuraih, annamra'atin, lallai wata mace, annamra'atun, wata mace, ja'at bi bayyinatin min bitanati ahliha, ta zo da hujja bayyananne. Menene gurinka?
In ja'at bi
In? A babu in.
Na'am.
Na'am. Ja'at bi bayyinatin, ta zo da hujja bayyananne, min bitanati ahliha, daga wato mutane, wato waɗanda suke mutanen cikin ahalinta, mimman yurda dinuhu, daga cikin wanda in kace gwajenka ma'anan zai fifita ko?
In ja'at بينة، نعم. إن جاءت ببينة من بطانة أهلها ممن يرضى دينه.
To. Bari dai mu karasa mu gani. Idan ta zo da mutum wanda yurda dinuhu, an yadda da addininsa, annaha hadat salasan, ta yi haila sau uku a wata guda, fi shaharin, suddikat, in ji Shuraih da Ali suka ce za a gaskata ta.
Na'am.
Za a gaskata ta.
Na'am.
Kun gane wannan mas'alar?
Na'am.
Wani abun sai karatu ko? Ranar na faɗi haka a nan a cikin karatun Ahalari, in ban manta ba, a farko farko.
Na'am.
Na yi reference da hadisin ahkamu dima'u ɗabi'iyya.
Na'am.
Na ce aje a gani maganar mace tana iya ta yi al'ada har sau biyu a wata. Mun gane ko?
Na'am.
To a nan sai wani ya turo min ya ce kai, wannan sabuwar karatu ne.
Na'am.
To ni saboda ni na san watakila iya karatunsa ne, shi yasa ban maida ban ma ko amsa tambayar akan mimbari ba.
Na'am.
To ka ji ga na uku.
Na'am.
Eh, wannan kuma a wata ma sau uku.
Na'am.
Kaga babban mas'ala ce wannan.
Na'am.
To sai malam ya ce wa qala Ata'un, Ata bin Yasar, shine almajirin Abdullahi dan Abbas.
Na'am.
Yace aqra'uha
Na'am.
aqra'uha ma kanat wa bihi, aqra'uha, jininta, ma kanat, abinda ya kasance, wa bihi, da kuma abinda ya zo.
Na'am.
Mun gane ko? Qala Ibrahimu Nakhai ya ce, wa qala Ata'u, Ata bin Yasar ɗin ya sake cewa alhaidu khamsun ila 15, ya ce jini daga kwana 5 ne zuwa kwana 15, tazara tsakanin jini da wani jini.
Na'am.
Mun gane ko? Yace khamsun ila 15, zuwa 5 ne ko zuwa 15. Mun gane mas'alan nan?
Na'am.
Yawmun ila 15 ko?
Na'am.
Daga yini ɗaya zuwa kwana 15. Wa qala Mu'tamir, Mu'tamirun ya ce an abihi, daga babansa, sa'altu ibn Sirina, baban shi ya ce na tambayi Malam Muhammad bin Sirin anil mar'ati, dangane da mace, taraddama, wanda ta ga jini, ba da qur'iha, bayan sarkinta, bi khamsati ayyamin, da kwana 5. Ta ga jini bayan kwana 5, to shin wannan haila ne ko ba haila ba?
Na'am.
Qala an-nisa'u a'lamu bizalika, ya ce ka je gujen mata kai wannan tambayan.
Na'am.
Fas'alu ahla zikri ba?
Na'am.
In kuntum la ta'lamuna. Kun ji yanda ake fassara ko?
Na'am.
Yace ka je gujen mata, su suka fi mu sanin mas'alar haila. Ka tambaya in dai har haila yana zuwa tsakanin kwanaki 5 To ka tabbatar kwana 5 ɗin wato jini ne kawai. حدثنا أحمد بن أبي رجاء قال حدثنا أبو أسامة قال سمعت هشام بن عروة قال أخبرني أبي عن عائشة أن فاطمة بنت أبي حبيش سألت النبي صلى الله عليه وسلم. فاطمة بنت أبي حبيش ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, qalat, tace: inni ustahadu ya Rasulallah, ina yin jini, fala aqhuru, bana ganin sarki, afa ada salata, zan ƙyale yin sallah ne? Qala la, inna zaliki iraqun. Yace a'a, wannan mas'alar fashewar jijiya ne. Ma'ana wannan su waɗannan veins ɗin ko capillaries ɗin, fashewansu shine wato yake haifar da wannan zuban jinin. Walakin da'i salata, sai dai ki ƙyale sallah, qadar al-ayyamin lati ka kunti tahidin, gurgudun kwanakin da kike yin haila, fiha, a cikinta. Sun magtasili wa salli, sanar ki wanka ki sallah. Mafo? To a wannan hadisin da babin gaba ɗaya me za mu koya? A wannan hadisin, ko in ce a babin, Imamul Bukhari yana da fahimtar cewa dukkan jini da ya zo wa mace, dukkan jini da ya zo wa mace ba tare da an san sababin zuwansa ba, to hukuncinsa shine jinin haila ne. Kun gane maganan nan? Duk jini da ya zo wa mace ba tare da an san dalilin zuwan shi ba, to shi jinin haila ne. Amma idan jini ya zo wa mace tare da an san dalilin zuwansa, to wannan yana iya zamantowa ba haila ba ne. Mun gane ko? Kamar misali yanzu mace ce ta sha magani sai ta samu borin jini. Sai jininta ya zo ya karu akan kwanakin jininta, to kaga wannan jinin da ya karu ba haila ba ne, don an san abin da ya canza wannan jinin magani ne. Kun gane wannan mas'ala? Wannan kuma shine fahimtar Ibnu Taymiyya a cikin littafinsa Majmu'atu Fatawa, rahimahullahu ta'ala. Wannan hadisin shi kuwa yana bayyana mana cewa kaga da aka gane cewa wannan sababin zuwar jinin da yake zuwa kari akan kwanakin jininta, wanda ita ba ta samun sarki, to an san cewa wannan matsala ce na cuta. Cutar kuma menene? Shine fashewar jijiya daga cikin jijiyoyin jinin jikinta, mahaifanta. Mun gane ko? Shine iraq, shine wato istihada. Na'am.
باب الصفرة والكدرة في غير أيام الحيض.
Kai. Na'am, bismillah.
حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا إسماعيل عن أيوب عن محمد عن أم عطية قالت: كنا لا نعد الكدرة والصفرة شيئا.
Jamil. Babin nan zai karantar da mu as-sufratu. Sufra shine wannan ruwa as-safarawi da yake fitowa, ruwa fasfasi da muka yi magana a mako da ya gabata. Wal qudra, da kuma gudajen jini, jini da yake zuwa a daskare bayan ɗaukewar jinin mace, fi ghairi ayyamil haid, idan ya zo ba a ranakun haila ba. To a nan Imam al-Bukhari ya ce fi ghairi ayyamil haid, wanda aka same shi ba a ranakun haila ba.
Na'am.
Kun gane magana?
Na'am.
To daga mace ta yi sarki ba ta cikin kuma haila.
Na'am.
Kun gane?
Na'am.
Daga mace ta yi sarki yanzu tana ayyamu tuhur ne, ba ayyamul haid ba.
Na'am.
To sai aka same ta da asufura ko alkudura.
Na'am.
In an samu sufura ko kudura tare da ita a wannan lokaci din, shin za a irga shi yana daga cikin jini ko baya daga cikin jinin al'adanta?
Na'am.
Kun gane ko?
Na'am.
حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا إسماعيل عن أيوب عن محمد عن أم عطية قالت كنا لا نعد القدرة, mun kasance ba ma irga gudajen jini, wasufurata da fasi-fasi, shay'an, ba ma ɗaukansa komai daga cikin wato a jini na al'adanmu. Mukan ɗaukansa wato sarki ne kawai, alama ce ta sarki. Mun gane ko? Wannan hadisin, kusan ɓangaren hadisin mun yi magana a mako da ya gabata. Na'am.
باب إرق الاستحاضة. حدثنا إبراهيم بن منذر قال حدثنا معن قال حدثني ابن أبي ذئب عن ابن شهاب عن عروة وعن عمرة عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن أم حبيبة استحيضت 7 سنين، فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فأمرها أن تغتسل، فقال: هذا عرق، فكانت تغتسل لكل صلاة.
To, babin nan zai karantar da mu irqul istihada. Irqul istihada. Jijiya, matsalar jijiya da yake haifar da istihada. Istihada shine zuwar jini. Mun gane ko? Mace ta dinga zubar da jini, to wannan irq matsala ce ta jijiya, kamar yadda yake a cikin hadisi da muka wuce a baya. To sai malam ya sake kawo mana hadisi ba da wancan sanadin ba. Muna tare? حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا معن قال حدثني ابن أبي الذئب عن ابن شهاب عن عروة عن عمرة عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن أم حبيبة, للي أم حبيبة، أم حبيبة ita ce wato Hindu ko? Ummu Habiba ita ce wato Ummu Habiba binti Abi Sufyan. Ummu Habiba matar Annabi sallallahu alaihi wasallama istuhidat, ta yi jini 7 sinina, shekara 7. Shekara 7 ta yi tana jini. Mun gane ko? Fasa'alat Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, sai ta tambayi manzon Allah an zalika, dangane da haka. Fa amaraha an taghtasila, annabi ya ce a'a, ba za ki bar yin sallah ba, za ki yi wankanki. Fa kala haza irqun, annabi ya ce ai wannan masala ne na jijiya. Fa kanat taghtasilu li kulli sala, sai Ummu Habiba ta kasance tana wanka ga kowane sallah. Amma annabi sallallahu alaihi wa sallama ba shi ya ce wa Ummu Habiba ta ringa yin wanka ga kowane sallah ba. Kun gane ko? A Ummu Habiba ita ce ta ga akwai maslahar ta a cikin haka. Amma annabi ce mata yayi, idan jini ya zo, idan misali a lokacin sallar azahar yayi, sai ki jinkirta azahar, ki jawo lokacin la'asar, sai ki haɗa su, sai ki musu wanka ɗaya, sai ki yi sallar azahar da la'asar. Sa'annar kuma magariba da isha, ki jinkirta magariba, ki jawo isha, sai ki musu wanka ɗaya, sai ki yi su a sallah a lokacin sallah guda. Sa'annar asuba kuwa sai ki mai wankanta ita kaɗai. Mun gane? Kaga na annabi ya fi sauƙi.
Na'am.
Amma Ummu Habiba sai ta ga cewa kai, kullum ita sai ta ringa jinkirta sallah, ita ba ta yin sallah, sai kawai ta dinga yin su, sai ta ringa yin sallah ɗin ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya haka. To kuma da ta yi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, annabi bai hana ta ba.
Na'am.
In ka ce ai to wancan shine sunna, sai a ce wannan ma sunna ne. Don a ka'idar sunna, in an ce sunna, ababe bakwai su ake ce da su sunna. Kaulun nabi, fi'luhu, taqriruhu, sifatuhu al-khilqi, sifatuhu al-khulqi, siratuhu qabla al-bisa wa siratuhu ba'da al-bisa. Ba abu bakwai ba kenan?
Na'am.
To idan aka ce annabi ya ce, sunna ce kauliya, annabi ya aikata, sunna ce fi'iliya.
Na'am.
Annabi ya ga an aikata a gabansa bai hana ba, sunna ce taqaririya.
Na'am.
Mun gane ko?
Na'am.
To ita ma sunna ce wannan abin da ta yi.
Na'am.
Don haka sunna ce, babu wato hani akai, wallahu a'lam.
Na'am.
Na'am.
باب المرأة تحيض بعد الإفاضة. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن أبيه عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إن صفية بنت حيي قالت قد حاضت. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعلها تحبسنا، ألم تكن طافت معكن؟ فقالوا: بلى. قال: فاخرجي. حدثنا معل بن أسد قال حدثنا وهيب عن عبد الله بن طاووس عن أبيه عن ابن عباس قال: رخص للحائض أن تنفر إذا حاضت. وكان ابن عمر يقول في أول أمره إنها لا تنفر، ثم سمعته يقول: تنفر، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص لهن.
Jamil. Babun Malam ya ce ga babin nan zai karantar da mu almar'ati, mace mai haila, tahidu, wanda take haila, ba tahidu ba'da al-ifada, wanda tahidu ta yi jini ba'da al-ifada, bayan dawafi, dawaful ifada. Mun gane ko? Dawaful ifada, mace bayan an yi dawaful ifada mace sai ta yi jini. To shin ya za a yi kuma da dawaful wada? Ina fatar mun gane ko? To shine Imam al-Bukhari ya ce wannan babin ya zo ne zai karantar da mu macen da tahidu ba'dal ifadati, ta yi haila bayan wato ifada, gangarowa daga wato aikin haji kenan, za a je zuwa ga ɗawaful ifada. Daga ɗawaful ifada kuma shin za a hana ta yin ɗawaful wada ko ba za a hana ta yin ɗawaful wada ba? Shine cikon babi ɗin. Ba ku gane ba ko? An gane matsalan nan? Idan mace ta zo ta fara aikin haji, bayan ta gama dukkan ababe, akwai abin da ake ce ɗawaful wada, ɗawafi na bankwana ko?
Na'am.
Ɗawafi na bankwana a yaushe ake yi? Yaushe ake yin sa a aikin haji? Bayan an gama aikin haji ko kuma a tsakiyar aikin haji ake yin sa? Bayan an gama aikin haji shine ɗawaful wada, haka ne ba? Ɗawafin bankwana da Ka'aba. Muna ganewa?
Na'am.
To shin wannan matan za ta yi ɗawafin nan ko ba za ta yi ɗawafin nan ba? Ɗufi bil baiti.
Na'am.
To ya za a yi da hadisin? Shine Imam al-Bukhari ya sake kawo mana warwarar mas'ala ɗin. Sai ce babun almar'atu tahidu. Babin nan zai karantar da mu in ma fa khurujna, to ku mata ku fita.
Na'am.
حدثنا معلى بن أسد قال حدثنا وهيب عن عبد الله بن طاووس عن أبيه عن ابن عباس قال رخص للحائد أن تنفر. An rangumta wa mace mai haila an tanfira, ma'ana ta fita, ta tafi, wato ta tafi. Ina fatar mun gane, insha Allah ta'ala zai ishe mu, lokacin zai wadatar. Muna ganewa ko?
Na'am.
An rangumta wa mace za ta iya fita, an tanfira, za ta iya fita wato bayan ta gama wato aikin hajjinta ta tafi. Mun gane ko? Ta je ta yi ɗawafinta.
Iza hadat, idan ta yi haila. Wa kana Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya kasance ya kulu fi awwali amrihi, a farkon al'amari yana ba da fatawa inna la tanfiru, ba za ta yi ɗawafi ba. Summa sami'tuhu yaqulu, daga baya sai na ji a ƙarshen rayuwansa yana cewa tanfiru, mace za ta iya yin ɗawafinta ta tafi. Mun gane ko? Inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama rakhasa lahunna, annabi ya rangumta musu, su za su tafi kawai, za su yi tafiyansu kawai. Mun gane ko? To kaga wannan hadisi din kamar an yi rangwame ne akan mas'ala da an ka ambata shi a baya na hadisin na Aisha radiyallahu ta'ala anha. Na'am.
باب.
Amma mas'alar insha Allah ta'ala sai mun je babin haji, akwai hadisan nan cika ku, shi yasa kuka ga tun a hadisin na Aisha nace akwai wasu mas'aloli, in Allah ya kai mu babin haji to za mu yi fashin baki a kansu. Na'am.
نعم. باب إذا رأت المستحاضة الطهر. قال ابن عباس تغتسل وتصلي ولو ساعة ويأتيها زوجها إذا صلت الصلاة أعظم. حدثنا أحمد بن يونس عن زهير قال حدثنا هشام عن عروة عن عائشة قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أقبلت الحيضة فدعي الصلاة، وإذا أدبرت فاغسلي عنك الدم وصلي.
Jamil. Babin nan zai karantar da mu izara'atil mustahabatu duhura. Al mustahadatu, idan mace mai jini ta kalli sarki jinin ya ɗauke, to ya za ta yi? Shin me ke kanta wadda shari'a ya shar'anta shi? Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas habrul ummati ya ce, tagtasilu, za ta yi wanka, wa tusalli, za ta yi sallah, walau sa'atan, ko a lokacin, a koda a lokacin ne ya ɗauke, za ta yi wanka, za ta yi sallah. Wa yatiha zawjuha, mijinta kuma zai sadu da ita, iza sallat, idan har ta iya yin sallah. Mun gane ko? Sai Abdullahi dan Abbas ya ce as-salatu a'azamu, ai a cikin al'amari ma duka sallah ita ce mafi girma. To in dai har za ta yi sallah, to me zai hana ma mijinta ya zo mata? Kun gane ko? To wato ya girmama al'amarin sallah din ne. حدثنا أحمد بن يونس. أحمد بن يونس يا بام لاباري عن زهير قال حدثنا هشام عن عروة عن عائشة قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أقبلت الحيضة، إذن جني يزو ومچ يزو ومچ، إم جني يزو ومچ، fada'is sala, to ki bar sallah. Mun gane ko? Idan jini ya zo wa mace, fada'is sala, to ki bar sallah. Ko ka ce iza aqbalatil haidatu, idan haila ta zo, fada'is salata, ki bar sallah, tunda ana magana da Nana Aisha ne. Wa iza adbarat, idan ya ɗauke, faghsili, to ki wanka. Faghsili anki dam, ki wanke wannan jini din, ma'ana ki wanka kenan, wa salli, kuma ki yi sallah. Wannan hadisin mun karanta shi a hadisin baya can. Na'am.
باب الصلاة على النفساء وسنتها. حدثنا حماد بن أبي شريح قال أخبرنا شبابة قال أخبرنا شعبة عن حسين المعلمي عن ابن بريدة عن سمرة بن جندب أن امرأة ماتت في بطن فصلى عليها النبي صلى الله عليه وسلم فقام في وسطها.
Fakama.
نعم، فقام وسطها.
Jamil.
نعم، عفوا.
Babin nan zai karantar da mu as-salati ala nufasa'i, yanda ake yin sallah ga mace da ta mutu a yayin jinin haihuwanta, amana a yayin haihuwarta. Wa sunnatiha, Da kuma abinda aka sunnanta a sallanta. Mun gane ko? Shine sunnatiha, ma'ana abinda aka sunnanta mata na yin sallah a kanta. Mun gane? Shin za a mata sallah? Za a mata sallah. Shine as-salati ala nufasa'i. To amma menene ya ake yi mata sallah? Shin ya ake sayuwa a kanta? Shine sunnatiha. Mun gane ko? Haddathana Ahmad bin Abi Shurayjin قال أخبرنا شبابة قال أخبرنا شعبة عن حسين المعلم عن عبد الله بن بريدة عن سمرة بن جندب أن امرأة ماتت في بطن. Wata mace ta rasu fi batanin, wato a lokacin haihuwarta. Mun gane ko? Fi batanin yani lokacin haihuwarta. To amma akwai fassara da za ku ji a wasu nusak, a wasu littattafai za ku ga ake yi, sai a ce fi batanin, ma'ana wai da ciwon ciki. Wannan kuskure ne. Mun gane ko? A wannan hadisin da muka karanta, fassara shi a haka kuskure ne. Saboda akwai riwaya da yake madogara, shine riwayar Imamu Muslim rahmatullahi alaihi, wanda ya bayyana karara akan cewa matat ta rasu ne fi wiladatiha, wajen haihuwarta. Kun gane ko? A sai kaga wilada ne ake nufin wato batan ɗin nan. To amma a fassara shi da cewa batan ɗin nan ana nufin nifasaha, wato jinin haila, ko kuma a fassara shi da cewa ciwon ciki, a wannan kuskuren fassara ne. To fi batanin ta rasu ne, ma'ana ta zo haihuwa. Fa salla alaiha annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sai mata sallah. Fa qama wasataha, annabi da ya tashi tsayawa tsaye tsaya a tsakiyanta. Kun gane? A tsakiya ya tsaya. To wannan shine sunna. Idan kai limami ne, mace ta zo haihuwa, in ta rasu, in za ka yi sallah a tsakiyanta za ka tsaya. Na'am.
Ko ba haihuwa ba ne, dai mace ne dama a tsakiya.
A nan haihuwa. Sai mun je babin janaza tukunna.
Na'am. Na'am. Babun حدثنا الحسن بن مدرك قال حدثنا يحيى بن حماد قال أخبرنا أبو عوانة من كتابه قال أخبرنا سليمان الشيباني عن عبد الله بن شداد قال سمعت خالتي ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها كانت تكون حائضا لا تصلي وهي مفترشة بحذاء مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يصلي على خمرته إذا سجد أصابني بعض ثوبه.
Jamil. Babun bi ghairi tarjamatin. A cikin babubuka da Imam al-Bukhari yayi, sai wannan babi sai ce babun, sai barta ba tare da ya mata tarjama ba. Mun gane ko? Amma babi da ya wuce a baya ko babubuka da suka wuce a baya, zaka je ce babun as-salati ala nufasa'i wa sunnatiha. To as-salati ala nufasa'i wa sunnatiha shine fassarar babi.
Na'am.
To wannan kuma an in ka zo karatu sai ka ce babun bi ghairi tarjama.
Na'am.
Babin nan ya kawo ta ba tare da tarjama ba. Ma'ana ba za ka iya ce komai akan babin ba sai kun shiga hadisin, kaga me hadisin ciki yake karantarwa, shine fassarar babin.
Na'am.
Kun gane ko? حدثنا الحسن بن مدرك قال حدثنا يحيى بن حماد قال أخبرنا أبو عوانة. أبو عوانة mai littafin Musnadu Abi Awana mai juz'i 5 ko? Na so in zo da shi na manta. Ismuhu Alwaddahu.
Na'am.
Alwaddah sunan shi. Shi Abu Awana sunan shi Alwaddahu bin Abdullahi Al-Yashkuri. Ina fatar mun gane. Alwaddah bin Abdullahi Al-Yashkuri. Mun gane shine asalin sunansa. Abu Awanata shine wanda Imam al-Bukhari da ya littafin Sahih al-Bukhari, Imamu Muslim ya yi littafin Sahihu Muslim. To da ya tashi yin littafin, da ya tashi fito da hadisai na Sahihu Muslim, sai ya yi Musnadu Abi Awana, ya karɓo hadisai daga hadisan da Imam Muslim gaba ɗaya ya rawaito, shi sai ya rawaito ba ta hanyar da Imam Muslim ya rawaito su ba, sai ya rawaito ta hanyoyin malamansa gaba ɗaya, sai ya sa su a cikin littafin Musnad ɗinsa. Mun gane ko? To shine ake ce Musnad, ana ce Mustakhraj Abu Awana ko a ce Musnadu Abi Awana. To shi Abu Awana min kitabihi, daga abin da ya rubuta ya bashi labari. Malamai suke cewa abinda Abi Awana ya rubuta, ma'ana kitabatuhu khairun min hifzi Hushaim, haka suke cewa. Abu Awana idan ya baka a rubuce, to ya fi haddar da Hushaimu zai baka da kai. Mun gane ko? To malaman hadisi su sun fi so dama in ka haddace hadisi, to kuma gashi nan a rubuce yadda ka rubuto shi a gaban malaminka. Bayan ka karanta musu da kai, sai ka ce to ga hadisin nan a rubuce. To malami ya fi karɓan wannan akan kowanne. Yanzu kuma kaga wai ba wai mutum yana ganin cewa yayi karatu a littafi, ya karanta daga littafi direct ya gaya wa mutane daidai yadda yake a littafin, ana ganin hakan ba wai kwarewa ba ne. Sai dai ka kawo da kai kawai. Yanzu da zan zauna a nan da Sayul Bukhari nan, in ce kar a sa littafi, in naɗe hannu kawai haka, ko in ɗan riƙe casbi ina haddasana kaza da kai nake bayarwa. Allah ina tabbatar muku har sai haraban nan sai an cika. Don shine fancy. Kun gane? Kuma ba shi ai shine ma mafi sauƙi a ɓangaren ilimi ba. Ka haddace abu da kai ka zo, wai misali yanzu in kuka ga mutum yana yin tafsiri da kai, kwarewa ne? A ku nake tambaya. Shine kwarewa? Shine kwarewa? A shine shortcut. Eh, shortcut ne a ɓangaren tafsiri.
Na'am.
Amma kwarewa ka zo ka tasa littafi ka karanta wa mutane.
Na'am.
Ina fatar mun gane. Allah ya samu dace. A wata rana ma yi bayani mai faɗi akan wannan. Saboda haka yana daga cikin ababe da wasu suke gani kamar yayi ne, sai kaga abunda ba ilimi ba ne, ba ka'ida na ilimi ba ne, sai kaga shi ake kururutawa. A ka'ida na ilimi ka zo ka zauna gaban mutane kana karanta musu daga littafi kana faɗa musu, to ya fi aminci, don ana tsammanin ba za a samu kusakurai dewa cikin maganar ba. Amma abun da za ka kawo daga kai in dai har ba daidai ka haddace ba, to a yanda yake ba daidai nan ba haka kuma za ka bayar da shi. Kun gane ko? Saboda haka sai ya ce daga min kitabihi, daga littafinsa. Qala akhbarana Sulaimanu ash-Shaybani an Abdullahi bin Shaddadin qala sami'tu khalati Maimunata. Abdullahi bin Shaddad ya ce na ji ya findota Maimuna bintul Haris take cewa zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama annaha kanat takunu ha'idan, tana kasancewa mai haida, la tusalli, ba ta yin sallah, wa hiya muftarishatun bi hiza'il masjid, amma za ta je ta shimfiɗa shimfiɗanta a gefen masallaci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa yusalli, annabi yana yin sallah ala khumrati, akan sajada, akan sallaya ko za mu ce. Amma in an ce khumra, ana nufin kamar abun da aka yi shi kamar tabarma da aka yi na kaba, ina fatar mun gane, ko darduma da aka yi ɗinfisa kamar haka, Infisatun, to ana ce da shi khumratun. Duka wannan ya zo a cikin littafin Muwaɗɗa na Imam Malik rahmatullahi alaihi. Mun gane ko? Kalmar khumra ɗin nan, Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya fassara shi da cewa ana nufin shine wato hasir, tabarma da aka yi shi daga ganye na dabino.
Na'am.
Tabarma da aka yi shi daga ganye na dabino aka shimfiɗa shi domin sallah. Wannan shi ake nufi da khumra. Iza sajada asabani ba'du thawbihi. Idan annabi yayi sujjada, sashin tufafin manzon Allah yana taɓa jikina, kuma ni ina da al'ada. Mun gane ko? To kenan a wannan hadisin yana nuna maka cewa jikin mace mai al'ada ba najasa ba ne. Kun gane? Jikinta haka ba najasa ba ne. Menene najasa? Jinin.
Na'am.
Jinin da ya fito daga jikinta shine najasa. Don haka ga annabi yana yin sallah, ga ita kuwa Maimuna bintul Haris, ita kuwa tana gefe inda annabi yake yin sallah, a inda annabi ya ware domin yin sallah a cikin gida, a gwajar tana kwance kusa, kusa da kusa, wadda idan annabi ya yi sujjada tufafin annabi yana taɓa ɓangaren jikinta. Wannan dalili ne karara da yake nuna mana cewa idan dai najasa ba yi na so ba, mun gane ko? Idan najasa baya na so, a inda aka yi wannan sallah ɗin matuƙar babu najasa mai naso, to wannan gurin babu matsalar da zai hana a yi sallah a wajen. Abu na biyu, yana nuna mana cewa lallai idan mace tana al'ada, wannan jini da ke fitowa daga jikinta shine kawai najasa, amma abu wato gangan jikinta ba najasa ba ne. Al-muslimu la yanjus.
Na'am.
Musulmi baya zamantowa najasa. To wannan shine darussa da za mu samu a cikin wannan babi ɗin. Lokaci ya ja sosai. Insha Allahu ta'ala akwai ɗan takaitaccen jawabi da za idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, kan mu shiga kitabu tayammum. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala in ya ba mu aron rayuwa, insha Allahu ta'ala za mu yi bayani akan abin da ya shafi babi da muka karanta. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.